Arewacin Najeriya munafukan addinin Musulunci ne. 'Yar tsohon sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ta wallafa wasu kalaman da suka janyo cece-kuce a shafukan Twitter, inda take kira 'yan Arewa munafukai. Kalamanta ya janyo cece-kuce a shafukan Twitter ganin yadda 'yar Arewa ce. Hakan ya sa 'yan Arewa suna ta mayar mata martani, inda suna cewa ita ma munafuka ce tare da iyayenta domin daga arewacin Najeriya suka fito, inda wasu na cewa bai kamata ta yi magana haka ba. Gimbiyan ta rubuta ne cikin harshen Turanci inda take cewa "Northern Nigeria are hypocrites when it comes to religion. They hide behind it Sharia law only when it benefits them in order. Conservation, polygamy, women rights, forced marriage, domestic and sexual abuse. They turn blind eyes and remain mute." Ma'ana 'yan Najeriya na Arewa munafukai ne idan suka shafi addini, suna ɓoyewa bayan dokar shari'a ce kawai idan ta amfane su. A cikin tattaunawa auren mata fiye da ɗaya, 'yancin mata, tilasta yin aure, da cin zarafin gida, fyaɗe da sauransu, suna makantar da ido suna zama shiru. Wannan kalaman Gimbiya Khadija suna zuwa ne daidai lokacin da ana taɓuka muhawara kan matashin da ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɓatanci.